A wani abu da ba a saba gani ba a ƙasar Amurka, wato ma'aikatan harkokin yaƙi ta Amurka, wato Pentagon, wanda ƙarƙashin jagorancin sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, ta aika saƙonni ta ƙungiyoyi na WhatsApp da daman gaske zuwa ga janarorin sojan Amurka akan tana neman su ba ta mafita akan yaƙin ƙasar Iran. Wato ma'aikatan harkokin yaƙin ta fitar da wa'innan bayanan ne ta hanyoyin wa'innan group group ɗin ko sashe na ƙungiyoyi na WhatsApp, saboda irin yanayin da hukumomi na yaƙin Amurka na CENTCOM da ke yankin Gabas ta Tsakiya suke ciki. Duk wani yanayi na yaƙi na Iran, idan ka kai ma Iran hari ta hannun dama, to sai ta riƙe yatsu aƙalla guda uku a hannun daman nan. In ta kafa ka hauri Iran, sai Iran ta riƙo ƙaurinka ta kama kai. In ma ta kai ka kai ma Iran duka, to Iran sai ta shaƙe wuyanka. Wa'innan ƙungiyoyin na WhatsApp, ana zaton kowanne zai tura irin suggestion ɗin shi da irin yanayin da yake ganin abubuwa za su kasance. Rundunar sojan Amurka, gwamnatin Amurka ta rasa yadda za ta yi da ƙasar Iran. Duk ta inda ka fito mu mutanen, suna da hanyar da za su kare kansu kuma su yi maganinka. To ma'aikatan ta tuttura wa'innan saƙonnin, ana jiran janarorin su tura saƙonninsu su ma na hanyoyin da za a samu a yi maganin Iran a fita daga wannan yaƙi. Kun ga wannan al'amari lamari ne wanda ya tauri ƙwarai da gaske. Iran ta ma Amurka tauri, abinda ba a taɓa gani ba a tarihin duniya. Ƙasa mai ƙarfin nukiliya, mai ƙarfin makamai, mai ƙarfin arziki, mai yawan sojoji da komai da komai, amma ta kasa cin galaba ko cin Iran.
Ƙasan UK da Bulgaria da kuma Ukraine sun ce ba za su goya ma Amerika baya ba domin yaƙi da Iran don a ci gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da saduwa a cikin wannan safiya wanda shike 4 ga watan 8 2026. Kamar yadda kuka sani yadda al'amura suke ci gaba da kasancewa, kuma kun sani cewa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika ba a yaƙi yanzu haka. Sai dai wani tattaunawa ne wanda ake ganin cewa zai kawo maslaha kuma, amma tattaunawa har yanzu bai kawo maslaha ba, sannan kuma ba a kai hari ba. A wannan tattaunawa ne Donald Trump yake cewa fa idan dai har Iran bata amince ba, to kuma ta amince bata amince da batunsu ba, to kawai abin da ya kasance ta yi surrender ko kuma Amerika ta kuma kai masu wannan hare-hare. A daidai gefe guda kuma kuna ganin harshen sojojin ƙasar Amurka na Pentagon yake cewa shi ba shi da resource ɗin da zai faɗa har da zai kare ƙasar Isra'ila. A daidai gefe guda kuma kuna kallon an samu saɓani tsakanin Ukraine da Rasha wanda ake ci gaba da wannan yaƙe-yaƙe. Wanda kuma a gefe guda kuma ana ganin yaƙin su ma ya karkata ya kuma a ɓangaren Red Sea, wato ruwan Bahar Maliya, tsakanin Ukraine ɗin da kuma wannan Rasha ɗin. A daidai gefe guda kuma kuna kallon yadda Houthis ta ci gaba da kai ma Saudiya hari, wanda ita kuma Saudiya ita ma take ci gaba da kai mata hari domin a samu maslaha. Sai dai ana ganin cewa farashin mai ɗin ya ɗanyi ƙasa daga dala 92 ya koma dala 82. Ana sa ran za a samu sauƙi tunda a Strait of Hormuz ba a yaƙi. Sai dai har yanzu ƙasan Iran take cewa ba fa za ta bari wani jirgi ya wuce ba ko wani ya wuce ta ruwa ya ɗauki mai ko kuma wani kaya ba tare da ya biya charges ɗin da ake buƙata ba. Kuma wannan aikin su ne tsakaninsu da Oman, kuma babu wanda ya sai wannan, dole sai dai su. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa shi ba za su bari a ce Iran har ta mallaki wannan waterway ba, sannan kuma ta dinga cajin mutane sai an biya ta haraji, dole a koma free kamar yadda ake a da, wanda kuma Iran ta ce abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Garke Donald Trump yake cewa dai, kamar yadda kuke gani a rubucen nan, yake cewa shika wannan manya-manyan ƙasan Iran ɗin nan ba su da alƙibla, domin idan an ce za a tauna sun kira a ce a tattauna, sannan su ce su ba su kira ba, kuma ba su da wani lokaci za su yi magana da mu. A dai lokacin da Donald Trump yake cewa dole za su samu hanya da za a tattauna, idan kuma ba a tattauna ba dole Iran ta surrender. Sannan kuma a ƙarshe dai shi ba zai yarda Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba. Wannan ita ce. Amma a gefe guda kuma Bagayi Ismail yake cewa su fa tsakaninsu da Amerika babu wani tattaunawa, sai dai su tattauna da Oman. Sannan kuma maganan cewa makamin nukiliya ko kuma wani abu makamancin haka, yanzu Amerika bai ta yanke mata abin da za ta yanke ba. Idan suna so a zauna lafiya sannan kuma su samu abin da suke buƙata, dole su mutunta memorandum, wato wancan zama da aka yi na ceasefire, wannan takarda da aka rubuta aka sami. Idan sun amince da shi, su ma za su amince. In kuma ba su amince ba, su ci gaba da kai hari, su ma za su kai masu hari.
Wannan kuma yana da cewa duk hargagiyar da Amerika din kai a baya ta tabbatar ma duniya cewa fa makamanta ne sun yi ƙasa. Sannan kuma Isra'ila ita kuma ta kasa shiga, wanta ce idan Iran Amerika ta bata dama. To amma kuma ta kasa shiga yaƙin saboda mene? China da Rasha da North Korea yanzu sun goya mata baya 100% sun goya ma Iran baya cewa idan Isra'ila ta kai hari, to ita ma za su kai mata hari, kuma sun shafe ta daga map ɗin duniya gabaki ɗaya, su ba ta a cikin tsarin map ɗinsu, kuma ita ba ƙasa ba ce. Wannan su ne halin da ake ciki. A daidai gefe guda kuma, a tun da ɓannan da Iran ta mata a Jordan, kuna kallo yanzu ma haka a airport nasu na Kuwait da wasu ɓangaren Laraba, kun ga yadda jiragen suke kwashe su suna barin ƙasan suna koma ƙasan Amurka, saboda yiwuwar idan yaƙi ya ƙadawa kuma za a iya ƙarasa su. Wanda kuma tun ɓannan da Iran ta masu har yanzu ba su ƙara mai da adadin abin da aka yi masu ba, tunda da tun farkon yaƙin da aka fara tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran har yanzu babu wata riba da ta ci. Riba shine kawai frozen asset da ta riƙe ma Iran da kuɗaɗe da wasu hanyar shiga da kuma takunkumi ta sa, kuma su ma ba su kashe ba. Domin Iran ta ce idan har ana so wannan memorandum ya aiki, dole sai an dawo da wannan frozen asset kuma, sannan kuma su kuma su amince da yadda za a yi. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Kafin na zuwa an jima kuma za mu kawo muku na gida Najeriya insha Allah rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni na Farakulin Idris Haruna Minama Fala da nake cewa a huta lafiya.
Gaskiya reporters ɗin Amurka, 'yan jarida Amurka shegu ne. Kaf duniya babu wanda suke kunna Trump kamar 'yan jaridan nan. Kun so da tambaya suka yi Trump? Tambayar Trump suka yi, Trump yake magana yake cewa inda a ce ya so a cikin minti 15 zai gama da Iran gabaki ɗaya, duk ya cimma wata mace wani abu da yake son ya cimma na burinsa a cikin Iran, a cikin minti 15 zai cimma. Sai shine supporter yake cewa kaga ka manta da batun wai Iran yanzu haka ka kasa ma buɗe Hormuz a cikin kwana 150 ɗinnan da ake yaƙi. Sai ke cewa ƙarya ne, Hormuz har yanzu a buɗe yake. Sai shine ɗan jaridan ya buɗe baki zai masa reply, shine ce yake ce amma sai kurin Trump ke ce kan Allah ku tafi da shi, next question, a kawo wani, saboda ya san magana ce ta mai ciwo. Ai kaf duniya ina gaya muku babu 'yan siyasa, babu 'yan jarida da ba sa jin tsoron shugaban ƙasa a ko ina yake a faɗin duniya kamar 'yan jaridar Amurka. Allah, kaf duniya babu irinsu. Kuka ji da suke tunkaran mutum. Akwai wani kwanaki ma ba da ya ce fa kai Trump kai ba makaryaci ne fa.
Wato wani cece kuce da ya barke a Najeriya a yanzu tsakanin shugabannin Kiristoci na Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Bayan wani ziyara da shugabannin Kiristoci na Najeriya suka kai ma shugaba Bola Ahmed Tinubu, suka gaya mai irin matsaloli da al'ummar Najeriya ke fuskanta ta ɓangaren tsaro, ɓangaren tattalin arziki, tsadan abubuwa da ɓangarori yanayi na rayuwa da ya yi mugun wahala a Najeriya. Wanda da aka fito taron sai Cardinal Bishop John Onaiyekan, wanda ya jagoranci taron, ya fito ya bayyana ma duniya cewa sun je sun gaya ma shugaban ƙasa gaskiya kaza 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 kaza. To al'amarin ya ɓata ma fadar shugaban ƙasar Najeriya rai, wanda mai magana da yawun shugaban ƙasa, wato Mr. Bayo Onanuga, ya fito ya caccaki shugabannin Kiristocin. Shi ma ɗayan mai magana da yawun, wato Daniel Bwala, shi ma ya fito ya yi irin wa'innan maganganun da sauran dai masu magana da yawun shugaban ƙasa, wanda an ji har da irin su Festus Keyamo, minista, da dai sauran waɗanda suke gwamnatin sun fito sun nuna rashin jin daɗin su akan kusan tona sirri da aka yi tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugabannin Kiristocin na Najeriya, wanda suka nuna ba su jin daɗin irin abubuwan da ke tafiya. A wani tattaunawa da aka yi da Cardinal Onaiyekan ɗin, ya fito ya ce shi ya sauke nauyin da yake kan shi, ya gaya ma gwamnati gaskiya, ya rage ko dai gwamnatin ta ɗauka ko kuma ta duk abin da ta ga dama, amma haƙoƙi da al'umma yake kan shi a matsayin shugaba na Kiristoci ya sauke, ya rage ma gwamnati. To me kuke gani? Shin maganganun shugabannin Kiristocin Najeriya daidai ne ko sun yi kuskure? Kuma in haka ne, kuna ganin su ma shugabanni ɓangaren musulmi na Najeriya su je su gaya ma shugaba Tinubu gaskiyan halin da ake ciki a Najeriya, ko su ja baki ku yi shiru?
Sarkin Musulmai ya karyata jita-jitan a kafafen yada labaran cewa ya ce wai mutanen Najeriya su goyi bayan zaɓen Tinubu a 2027. Ya ce wannan labarin ƙarya ne kuma bai shi da tushe kuma ba gaskiya a cikin shi. Ya ce a matsayin shi na father figure baya goyon bayan kowane ɗan takara. Shi kowane ɗan takara nashi ne, ko a ina ba zai goyi bayan ɗan wani takara ba. Don haka ya riga da ya fidda wannan rahoton through media aide nashi Bashir, Prince Bashir. Ya ce Wannan labarin ba gaskiya ba ne, wayansu ne kawai suke ta yada labarin jita-jita saboda wani siyasansu. To, maganar gaskiya shine wannan gwamnati sun san cewa sun yi failing, sun san cewa 'yan Najeriya ba sa son su, sun san cewa 'yan Najeriya ba sa tare da su, kuma sun san cewa 95% na 'yan Najeriya ba za su zaɓi wannan gwamnatin ba. Yanzu abin da kawai suke so su yi shine suna so su yi amfani da sunan manya-manyan mutane. Sai ka ji wayansu za ga suna ta amfani da sunan manya-manyan mutane, wane ya ce a yi supporting din wannan gwamnati. Idan kuka tuna, jiya na ga wani labarin cewa Pantami ya ce wai yana jam'iyyar PDP ba zai hana shi goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. Wannan labarin ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Pantami bai faɗi wannan maganan ba, kuma I don't think Pantami zai faɗi wannan magana. Idan ban Pantami ya faɗi wannan maganan a Gombe, ina tabbatar muku cewa ba inda zai je, saboda mutanen Gombe ba sa son gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Mutanen Gombe, garin Gombe garin Atiku ne, masoyan Atiku tun Najeriya ba inda ya kai Gombe State. So da zaran ya fito ya ce zai goyi bayan Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027, to shi ya sa a zuciyar shi ya faɗi warwas, ya sa a zuciyar shi ba zai ci zaben 2027 ba, ya sa a zuciyar shi ma ba zai abun kirki ba a 2027. So wayannan abun da na fahimta shine mutane suna amfani da sunayen manyan-manyan mutane wayanda suke da mutunci, suke da daraja a idon mutane, musamman mutanen arewacin Najeriya. Ana amfani da sunansu saboda a yi campaign da su a zaben 2027. Amma the truth of the matter, maganin gaskiya shine wannan gwamnatin ta san cewa ba inda za ta je. Ta san cewa yanzu ba wani babban da zai goyi bayanta, saboda ba wanda zai goyi bayan rashin gaskiya. Kowa yanzu ya gane gaskiya. Kowa ya san cewa ko da ka fito, duk girmanka, duk darajanka, ka fito ka ce za ka yi campaign wa wannan gwamnatin, sun san cewa wannan gwamnatin babu inda za ta je, kuma zai rage maka mutunci da daraja, kuma mutane sun za su daina ganin kimanka. Wannan shine maganan gaskiya. Maganan gaskiya shine wannan gwamnatin ba za ta koma ba in Allah ya yarda. Ba a yin ta, ba a yin wannan gwamnatin, gwamnatin da ba ta son gaskiya. Ku duba ga Onaiyekan, Catholic bishop, da ya gaya wa shugaban kasa gaskiya a gaban shi cewa akwai ana fama da talauci, ana fama da rashin tsaro, sannan kuma zaben 2027 yana neman guarantee cewa za a yi free and fair election, saboda ya yi hani cewa wannan gwamnatin alamomi ya nuna cewa yadda take so, tana so ta murƙushe opposition, tana so kasan ya koma one party system. Suka ce su ba sa goyon bayan irin wannan abubuwan. Suka ce hakan da yake faɗi ba wai yana faɗi saboda yana so ya taimaki abokanan adawa bane saboda su kada shi zaɓe. Yana gaya mishi gaskiya ne wanda mutane da yawa ba za su iya gaya mishi gaskiya ba. So gwamnatin nan ba sa son gaskiya. Duk abin da za a gaya musu gaskiya ba sa son shi. Wannan shine gaskiyar lamari. Allah sa mu dace.
Ba. Rahotanni na nuna cewa ƙasashen Iran da Oman suna gab da cimma wata kyakkyawar yarjejeniya kan mashigin ruwan Hormuz. Matakin da zai iya sauya yadda jiragen ruwa ke wucewa ta wannan matsatsiyar hanya, gami da sauya fasalin wanda ke da iko kan ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar makamashi na duniya. A cewar wani rahoto da jaridar The New York Times ta rawaito, tattaunawar ta kai matakin ƙarshe yayin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin samar da sabon tsarin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan na Hormuz. Tsarin da aka shirya shi musamman don dawo da hada-hadar kasuwanci a teku, yayin da kuma kowace ƙasa ke ƙoƙarin magance matsalolinta na tsaro a wurin. Wanda masu sauraro, wannan tsari da ake magana a kai zai buƙaci jiragen ruwan da suke shiga tekun Fasha su bi sabuwar hanyar da ke kusa da gaɓar ruwan Iran, yayin da jiragen da ke fitowa kuma daga tekun za su bi ta hanyar kusa da Oman. Jami'an ƙasar Iran sun bayyana cewa jiragen ruwan kasuwanci za su riƙa biyan kuɗaɗen sabis na wucewa ta wannan hanya, inda gwamnatocin Tehran da Muscat za su riƙa raba kuɗin daidai wa daida. Wanda masana ke cewa muddin aka aiwatar da wannan tsari, to fa zai zama ɗaya daga cikin manyan sauye-sauye a tarihin zirga-zirgar ruwa a mashigin ruwan Hormuz tsawon shekaru da dama. Sai dai masu sauraro, yayin da jami'an Iran ke kwatanta wannan sabon tsari a matsayin mataki na mutunta 'yancin ƙasashen guda biyu, wato Iran da kuma Oman, rahotanni na nuna cewa jami'an Amurka sun musanta wannan ikirarin. Bisa ga rahotanni, gwamnatin Washington na nan kan bakarta na cewa babu wata sabuwar hanyar wucin gadi da za ta buƙaci izinin Iran ko kuma a ce an saka kuɗin tilas domin wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz, wanda wannan ya nuna irin gagarumin saɓanin fahimta da ke akwai kan yadda sabon tsarin zai aiki a aikace idan aka tabbatar da shi. Sai dai masu sauraro, duk da cewa tattaunawar na nuna alamun an isa matakin ƙarshe, har yanzu akwai wasu muhimman batutuwa da ba a warware su ba, yayin da ɓangarorin ke ci gaba da kawo hujjoji masu karo da juna, ganin cewa mashigin ruwan Hormuz ne kan gaba wajen samar da makamashin duniya, wanda sakamakon wannan tattaunawa zai iya yin tasiri mai nisa Wanda zai wuce yankin Gabas Tsakiya. Ku dan saurari wannan. Captain, ana buƙatar ku sauya akalar jiragen ku zuwa 190 digiri. Idan ba ku yi umarni ba, za mu yi amfani da ƙarfin tuwo domin tilasta muku. Wannan jirgin yaƙi na 45 ne ke magana. Za mu sanya ido kan yadda kuke bin wannan umarni a yanzu. Jirgin yaƙi na 45 na sauraron ku a tashar sadarwa ta 16. Koma baya ko kuma mu tsaida ku da ƙarfi. Masu sauraro, wannan muryar jiragen yaƙin Amurka ne da ke ci gaba da bayar da kakkausan gargaɗi ga jiragen ruwa na kasuwanci a daidai lokacin da Washington ke ƙara tsaurara matakan ƙawanya da killace ruwan ƙasar Iran. Wanda masu sauraro, wannan faifan sauti rundunar sojojin Amurka ta tsakiya ta wallafa shi ne a jiya 3 ga watan August, wanda yake nuna yadda sojojin Amurka suka yi wa wani jirgin kasuwanci gargaɗi da ya bi umarninsu ko kuma su tsai da shi nan take. Sannan a gefe guda, a cewar wani rubutu da suka wallafa a shafinsu na X, zuwa ranar 3 ga watan August, dakarun Amurka sun tilasta wa jiragen kasuwanci guda 44 sauya akalarsu, sun kuma hau wasu guda biyun a matsayin wani ɓangare na wannan gagarumin aiki da ke gudana. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce manufar wannan killacewar shine don a datse kasuwancin teku da kuma fitar da ɗanyen man ƙasar Iran, yayin da za a bar jiragen da ba su da wata hulɗar kasuwanci da Tehran su ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Wanda masu sauraro, wannan mataki da Amurka ke ɗauka a yanzu ya zarce yadda ake aiwatar da takunkumi na yau da kullum. Amurka na amfani da jirage marasa matuka masu ɗauke da muggan makamai don tantance jiragen kasuwancin da ya kamata su tunkari tashoshin jiragen ruwan Iran. Sannan a cewar Washington, tana aiwatar da wannan takunkumin ne ta hanyar amfani da ƙarfin soji kai tsaye a cikin tekun. Sai dai a nata ɓangaren kuma, Tehran na kallon wannan ƙawanya a matsayin wani aiki na tsana da wuce gona da iri, kuma ta mayar da martani ta hanyar kafa nata takunkumin a mashigin ruwan Hormuz. Ku dan saurari wannan. Idan kuka kalli ƙasashen da ke gabar teku, mu da Oman muna da alhakin haɗa kai don ganin cewa mun tabbatar da tsaron jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigin ruwan Hormuz tare da fitar da takamaiman tsari. Babban burin wannan tattaunawa, kamar yadda na ambata tun a wancan lokacin fahimtar tsagaita wuta da kuma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da aka fara a ranar 18 ga watan Yuni, ita ce mu cimma matsaya da duka ɓangarori biyun za su amince da ita tare da kare muradunmu. Saboda maganar gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa mashigin ruwan Hormuz ya koma yadda yake a baya kafin ranar 18 ga watan Fabrairu ba. Mun fuskanci yanayi mai wahala matuka a wannan yaki. Saboda haka dole ne mu tabbatar da cewa wasu azzaluman ƙasashe ba su yi amfani da wannan mashigin ruwan Hormuz ba ta hanyar da bata dace ba wajen cutar da mu. Abinda muke buƙata shine mu tsara wata hanya wacce za ta mutunta 'yanci da kuma ikon ƙasar Iran baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu duba batun Iran da kuma ƙasar Ukraine. Masu sauraro, tsawon shekaru da dama ana samun saɓani mai zafi tsakanin Ukraine da kuma Iran. Gwamnatin Kiev tana zargin Tehran da taimakawa wajen baiwa Rasha makamai, ita kuma Iran kamar yadda aka saba tana musanta hakan. Amma a wannan mako, wannan rashin jituwa ya ɗauki wani sabon salo na daban. Wani kamfanin ƙera makamai na ƙasar Ukraine ya yi ikirarin cewa sabon makami mai linzami zai iya isa har ƙasar Iran, wanda sunan wannan sabon makamin shine Flamingo. Wani kamfanin Ukraine da ake kira da Firepoint shine ke ƙera shi a yanzu haka. Kamfanin ya yi ikirarin cewa wannan makami zai iya tafiyar da ta kai kilomita 3,000 babu tsayawa. A wani rubutu da aka wallafa wanda ya jawo cece-kuce sosai, sannan 'yan sa'o'i kaɗan a goge shi, ya haifar da wasu tambayoyi wanda babu wani mutum a Kiev ko kuma Tehran da ke son furta su. Shin Ukraine tana yi wa Iran zamba ne cewa ita ce ƙasarta ta gaba da za ta kai wa hari? Masu sauraro, wannan rubutu ya fito ne daga Denis Teleman, shugaban kamfanin Firepoint, wanda shine kamfanin da ke kera makaman tsaro na ƙasar Ukraine da kuma makamai masu linzami da ma Flamingo na yanzu. Ya ce makamin yana ɗauke da rumbun ajiyar bama-bamai da ke da nauyin kilogram 1,150, kuma yana da ƙarfin da zai iya ruguza tsagaggen bulon siminti da ƙarfe, wato reinforced concrete. Kamfanin ya kuma bayyana cewa kuɗin kera makami guda ɗaya daga cikin wannan makamin bai gaza wa aƙalla dala 600,000 ba. Misali, don yin kwatance, farashin makami mai linzami ƙirar Tomahawk na Amurka ya kai wajen dala miliyan 3.5. A watan Yuni, Ukraine ta yi amfani da shi wajen kai hari kan kamfanonin kera sassan kayayyakin aikin soja na ƙasar Rasha. Rahotanni sun nuna cewa makamin yana tafiyar da ya kai kilomita 1,800 ne a sararin samaniya ta hanya mai rikitarwa kafin ya bugi inda ya nufa. Amma tambaya shine, me yasa kwatsam Iran ta shigo cikin wannan labarin?
Masu sauraro, hulɗa tsakanin gwamnatin Kiev da Tehran ta shafe shekaru da dama tana ci gaba da taɓarɓarewa. Ukraine na zargin Iran da baiwa Rasha jirage marasa matuka, wato drones, ƙirar Shahed da sauran kayayyakin aikin soja tun a shekarar 2022. Iran kuma ta sha musanta wannan zargin gaba ɗayansa, tana kiran shi da ikirarin ƙarya. Kuma yanzu, masu sauraro, ko da a ce wannan makami na Flamingo zai iya isa ƙasar Iran ko a'a, hakan bai tabbata ba tukunna. Wannan wani sako ne da ya fito fili baro-baro zuwa ga Iran, wanda daga baya a goge shi. Kuma ya bar wata babbar tambaya guda ɗaya a wannan yanki da tuni yake cikin rikici. Shin wannan lamari zai tsaya a matsayin cacar baki kawai, ko rikicin na Ukraine zai shiga wani mataki mai cike da gagarumin hatsari fiye da kima? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
To fa yanzu na a cikin daren nake samun labarin an jiyo karar fashe-fashen gurare har guda uku a cikin Dubai, inda ana zargin cewa wannan gurin matattaran man fetur ne. To ƙarshe dai ana zargin cewa waɗanda suka yi harin nan ba kowa ba ne ba illa Ansarullah Nasarullah. Kuma bacin kada ku manta fa, 'yan kwanakin nan dama Iran tana ta yi wa UAE barazanar cewa ba kowa da ke cikin UAE ya maza ya fice ga baki ɗaya, saboda za ta haifar da kiyama a cikin UAE. To sai kuma kurin kwatsam sai aka ga an yi harba-harba daga cikin Yemen, sai kuma a ga waɗannan gurare uku inda ake tattara man fetur da ke cikin UAE duk suna ci da wuta. Ita dai yanzu UAE ta fito ta karyata, ta ce wai ba a kai mata hari ba. Kuma gashi nan footage muna ta samu suna fitowa daga cikin UAE suna cewa tabbas an hare ta har guri guda uku, inda ta kai ta kawo mai da ta kama mutane har guda biyu waɗanda already suna gurin, jira suke abin ya faru su ɗauki gurin. Shine suka ɗauka suke yin bidiyo a gurin, kuma suka sake shi suka ɗora shi a intanet. To yanzu dai ta UAE tana ta bincike, kuma al'umma ma muna nan za mu ci gaba da kawo muku rahoto me ya kawo silar wannan abu, amma ana zargin Yemen ne suka kai wannan harin. Abubuwa da kullum ƙarin caɓe suke a cikin Gabas ta Tsakiya. Allah ka ci gaba da ba mu zaman lafiya, amin.
Wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran duniya ne. Yanzu nan nake gani cewa Ukraine ta durƙusa tana roƙon Iran don Allah kar ta kai mata hari, saboda bata shirya yin yaƙi ba. Inda Iran ta ce to ta amince, ta janye, za ta so ta kai hari wurare uku ne na muhimmai a Ukraine. Kun san da cewa ina ganin ko shekaran jiya ne Ukraine ta kai ma wani jirgi na Iran hari. To yanzu ina Iran za ta mai da martani. Kafin ta mai da martani shine tuni Zelensky ne shine shugaban ƙasar ta kowaye aka ce ya roƙi Iran, kuma Iran ta amince ba ta kai hari ba. Wato jama'a, wato duk abin da aka ce maka Allah na tare da mutum, Amerika ma ta gama nata. Da Amerika tana farin ciki, ai abin yana ƙara faɗuwa, zai shiga yankin NATO da ina ne, abin zai taimaka musu. To sai gashi nan Ukraine da suke tunanin za ta kai hari, yaƙi zai koma da Ukraine kuma a ciki, sai gashi Ukraine ta bada za ta ita bata shirya ba, saboda ta san miye Jamhuriyar Musulunci za ta iya aikatawa. Alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci. A'a, wannan good news ne mai kyau na gani a BBC. Masha Allah.
Gwamnatin ƙasar Iran da ma'aikatan harkokin cikin gida na tsaro na Iran ɗin ta ba da sanarwar farmaka da kai wani ƙazamin farmaki a yankin arewacin ƙasar Iran, wanda take zargin akwai Kurdawa wanda ƙasar Isra'ila da Amurka suka ɗauki nauyinsu don yin kutse da lalata harkokin tsaro a yankin. Gwamnatin na ƙasar Iran ta ba da sanarwar kai hari a yankin Golestan, Zanjan, Tabriz da Bojnurd da Qazvin. Ta ba da sanarwar ne kuma ta ce ta halaka 'yan ta da 'yan bayan masu tarin yawa a wurin, kuma ta karɓi makamansu. Kuma akwai wani ɓangare na sel-sel, kamar wani ma'ajiya ne da suke aje makamai da duk wasu abubuwa wanda ƙasar Isra'ila da Amurka ke ba su. Sannan kuma ta ce ta karɓi wani nau'i na masu tarin yawa na na'urar Starlink na ƙasar Amurka na Elon Musk, wanda yake ba su wurin gudanar da harkokin sadarwa a tsakaninsu. Saboda haka ta ce ta samu wannan nasara, kuma duk yadda za a yi ƙasar Amurka da Isra'ila ba za su taɓa samun nasara a kanta ba, saboda tana iyakan ƙoƙarinta wurin gudanar da tsaro a yankin arewaci da yankin kudanci da yankin gabashin ƙasar Iran, saboda ƙasar Iran tana da yankuna da maƙotaka da ƙasar Afghanistan da Pakistan ta ɓangaren gabashi, tana maƙotaka da ƙasar Turkiya da Turkmenistan da Armenia da Azerbaijan ta ɓangaren arewaci, sannan tana da maƙotaka da yammaci da ƙasar Iraki. To akwai duk ɓangarori da ake so sai an yi kutse an lalata harkokin tsaro.
Ta ɓangaren kudanci kuma, wuraren su yankin Bandar Abbas da Qeshm Island da Kharg Island, akwai rundunar sojojin Iran na ruwa suna aiki kan jiki kan ƙarfi. Kuma ƙasar Iran tana da wani boda da Allah ya mata, tana da wani
Tattaunawa yana yin kyau a daidai zaman da aka yi ɗazun, wanda kuma mutane suna ganin an samu ci gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan yammaci mai albarka wanda suke 4 ga watan 8 2026. Kamar yadda na kawo muku labarai ɗazun, yanzu kuma za mu ɗaura game da abin da muka tattauna ɗazun. Jama'a, kamar da ku sani cewa ana sa ran za a tattauna ɗazun, kuma yanzu an yi magana wanda Rubio yake cewa tattauna da aka yi da ƙasar Iran tattaunawa ce mai kyau, wanda kuma ana ganin zai kawo karken yadda za a yi a buɗe Strait Hormuz. A daidai gefe guda kuma kun ga Mustapha Khamenei Khamenei ya ce ba za su kai ma ƙasan a Ukraine hari ba tunda Ukraine ta kira su ta ba su haƙuri. A daidai gefe guda Ukraine ta ce ba da gangar suka kai ma Iran hari ba, sakamakon yaƙin sai da Russia, kuma Rasha ne ta ja musu wani ɓangare har ya samu aka samu mutanen ƙasan Iran, wanda kuma ta fito ta ba da haƙuri. Shi yasa Mustapha Khamenei ya ce su ba su da shirin masu mai da martani ga Ukraine. Ukraine ta je ta ji da yaƙin take da ita da Rasha. A daidai gefe guda kuma kun Donald Trump yake cewa to matuƙar dai wannan tattaunawa bata kawo ta haifar da ɗa mai idanu ba, yana ganin da wahala ba za a koma wannan yaƙi ba. A daidai lokacin da mutane suke faɗin cewa wannan yana faɗi ne na baki ne, saboda yanzu makaman sun yi ƙasa kuma shugaban sojojin su ya faɗi ba su da wata mafita illa su zauna a tattauna da ƙasan Iran, wanda kuma Iran ta tabbatar ma duniya ita kowane ne. A daidai gefe guda kuma Abbas Araghchi ke cewa ya kamata international law ta tilasta wa ƙasan Isra'ila ta bar mutanen Palestine domin su zauna lafiya, wanda kuma mutane suna ganin wannan magana da Abbas Araghchi yayi ta yi daidai da abin da mutane suke buƙata na duniya gabaki ɗaya. Sai dai a gefe guda kuma kuna ganin yadda ake samun tataɓurga tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha, wanda kuma ana ganin a yanzu sun yi majuna ɓanna kuma sun kashe majuna mutane ta kowane ɓangare, an yi asara wanda kuma ba za ka iya cewa gadin ba. Sai dai mun samu labari wanda ba mu tabbatar da shi ba, saboda an ce wani jirgi ya je wuce ta Hormuz wanda ba a tabbatar da su waye masu jirgin ba, amma kuma Iran ta ɓaro wannan jirgin ruwa wanda yake ɗauke da tankin mai da wa'ansu abubuwa, wanda kuma har yanzu ba a tabbatar da ga wata ƙasa ba ne ko kuma ne, kuma har yanzu ba a tabbatar da Amerika za ta yi magana akan shi ba ko ta mai da martani, amma dai ana sa ran wannan jirgi ba na ƙasan Amurka ba ne. Wayannan su ne hali da suke faruwa aka faru a cikin wannan lokaci. Sai dai zuwa nan da an jima kuma idan wani al'amari ya zo za mu iya yiwuwa mu kawo muku. Sai dai a gida Najeriya, a cikin jihar Kaduna, kun ji cewa wannan mutumin wanda aka kashe mashi matan shi a Maraban Jos, a gwamnan jihar Kaduna ya ba shi gida, wato sanata kuma gwamna of Kaduna State, Malam Uba Sani. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne na kullun Idris Haruna Minama Faladan nike cewa a huta lafiya.
Sun kai wa mai ƙasan nan, mai shugabancin ƙasan nan, Alhaji Bola Ahmed Tinubu ziyara, kuma ziyarar ta zo da bazata, domin sun gaya masa asalin abin da yake damun ƙasan nan. Shi kuma yana neman ba dama ya ce babu, amma sai dai ya ce tun kan a haife shi ake da matsalar. Ina jin a cikin maganarsa akwai wannan ko? Kuma ma gada ya yi matsalolin, gadon su ya yi. A taƙaice dai akwai matsalolin kenan ko? Kuma in ya ce ya gada ne, kaga yana nuna ba zai iya gyara su ba. To kuma abin mamaki, wai haɗuwa ta zo daidai da zama ne, ko kaya ne ya tsinke a bakin a gindin kaba ne, ko kuma me ya faru ne? Wani ikon Allah ne dai ya faru, wai na kwance ya faɗi. Kaga babban ikon Allah ne wannan ko? Mutum yana kwance ya faɗi. Wato abin sai ya dace da maganar mai alfarma sarkin musulmi. Shi kuma ya yabi wannan shugaba, ya ce in dai abin da aka faɗa gaskiya ne ya faɗa ɗin, ya ce ya yi abin da ba wani wanda ya taɓa yin haka, da haka dole mu musulmai 'yan arewa mu mara masa baya. To wannan sai yasa ana ta tattaunawa a social media.
Ana ta maganganu. Ni abin sai ya bani tunani iri-iri, musamman in ka lura da cewa a jiya ma an kai farmaki a Sokoto, an kashe mutane, an watsa wasu sun bar garinsu. Nan fa ba an ce sojoji ba sa komai ba, don kwanan nan sun kashe wasu, sun kama wasu daga cikin 'yan ta'adda. Amma dai in ka auna waɗannan abubuwa, ana kashe mutane a arewa ba dare ba rana. Sarkin Musulmi daga arewa ya fito ya ce a sake zaɓen wannan gwamnati. Sannan sai ga taron Kiristoci, limaman Kiristoci sun je sun kalli ƙwayar idon shugaban ƙasa, sun ce masa akwai matsala a ƙasar nan, mutane na mutuwa, ana fama da yunwa, tsadar rayuwa, kaza da kaza da kaza. Suka kalle shi suka gaya musu, kuma wanda ya jagoranci tawagar ƙabilarsu ɗaya da shi shugaban ƙasar. To yanzu me kuke so mu ce yanzu? Na me kuke so mu yanzu mu ce? Idan ka duba da irin maganganun da muka dinga yi a baya da kuma halin da ake ciki yanzu, me za mu ce? An riga an makara. Idan ma limaman Musulunci yanzu suka je suka gaya wa Bola Ahmad Tinubu cewa ya tashi tsaye ya yi maganin matsalolin Najeriya, sun kwaikwayi Kiristoci ne. Haka ne ko ba haka ba? To in suka yi shiru fa? Dama can shirun ne su, dama can. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, daman malamanmu shiru ne. An yi lokacin da suke gaya mana cewa ba a gaya wa shugaba ya gyara. Lokacin da muke magana akan wannan matsalar, muke cewa a gaya wa shugaba, in ba zai iya bai sauka, suka ce ai ɗan garinsu ne, ai addininsu ɗaya, ai yarensu ne, saboda haka ba a gaya wa shugaba. Wasu ma suna nema su kafirta mu. To yanzu kun ga yadda ake zaman Najeriya kenan. An koya muku, in ba ku gane ba, haka ake zaman Najeriya, bal zaman duniya, duk duniya haka ake yi. Shugabannin addini ba tsayawa suke yi suna tallan ɗan takara, in ya cuci mutane ko ya kasa yin abin da ya kamata ko ya gajiya, su koma su ja bakinsu su yi shiru ba, ko kuma ma su dinga neman su ƙaryata abin da yake faruwa a ƙasa. Shugabannin addini wakilan Allah ne, shugabannin addini wakilan talakawa ne, shugabannin addini wakilan gaskiya ne. Idan ku shugabannin Allah ne, ku abin nan wakilan Allah ne, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ce kar a karkata zuwa ga wanda ya yi zalunci. Saboda haka duk shugaban da ya kasa wa mutane abin da ya kamata, in kuka karkata a wajen shi, to kuna da matsala. Sannan kuma in ku wakilan talakawa ne, to dole ne lokacin da suka ce wash, ku gaya wa shugaba. Yana daga cikin abin da ake kira kalimatu haƙƙin inda shaiɗanin ja'irin. Ku faɗi gaskiya, ku gaya wa shugaba gaskiya, ku ce talakawa na shan wahala, in ku wakilan talakawa ne. In kuma kuna wakiltan gaskiya, to dole ku faɗe ta duk inda take. To yanzu an gaya muku dai kun kasa, ko in ce an gaya mana haddani. Abin da ya sa na cire kaina da farko, dan ni ba malami ba ne, babba ni ƙarami ne, ba ruwana cikin ana maganan shugabanni. Dama ni ba na cikin wanda shugabanni za su lissafa su ce wannan malami ne, saboda mu yanda take muke faɗa. To da haka ku da kuke ta cika baki kuna cewa kuna zuwa wajen shugaban ƙasa, kuna masa kamfen, kuna kaza, to kaga yanzu ko dai ku yi irin ta waɗancan, ko kuma ku yi ja bakinku ku yi shiru. A ƙarshe, dangane da wannan, 'yan uwa masu albarka, bari in gaya muku wani abu.
Mai hankali kadai zai gane. Don Allah, yanzu da a ce limaman Najeriya da fastocin Najeriya ne suka haɗu, suka yi baki guda, suka ce wa shugaban ƙasa, "Ka gyara matsalan nan da take damun mutane," don Allah maganan nan za ta ƙara ƙwari ne, za ta ƙara daraja ce, za ta ƙara sa masa ƙaimi ne, ko rage ƙarfi za ta yi? Ƙarawa za ta yi ko? To ashe kaga dalilin da yasa ake so kullum a raba ku kenan, a raba tsakaninku, a ce kar ku yadda limamanku kar su yadda su haɗu da waɗanda ba musulmai ba, a'a, su dinga zage-zage a junansu, sai a ci gaba da cutanku. Don haka muna kira ga malamai da limamai da fastoci masu hankali a Najeriya su samar da yanayin da nan gaba in za a yi magana mai mahimmanci irin wannan ma shugaba, to a je masa da sunan shugabannin addini gaba ɗaya don a samu cin nasara. Ba na so in tsawaita akan wannan, wanda bai ji daɗi ba ya yi haƙuri. Kaza ko waɗanda ba sa jin daɗi in aka yi irin wannan maganar, mu kuma ba dainawa za mu yi ba wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkamu da wannan lokacin. Ɗazu Jamhuriyar Musulunci ta aika da wasu saƙo zuwa Kuwait a sabon sansani da su Oga Tariff Oga Sanction suke haɗawa na sojoji, kuma an kashe sojojin Oga Tariff Oga Sanction da dama sun kwanta. Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar tarwatsa wani jirgi da kuma oil tanker da suke rakiya a cikin ruwan Strait of Hormuz, sun tashi aiki. Tariff Oga Sanction ya ce cewa yanzu aka tada shi bacci da sassafen nan, wai cewa wai Jamhuriyar Musulunci ta gano wani sansani da suke na Kuwait, ta tarwatsa su, ta tashi aiki. Bayan Japan, Germany, Iran ta zama ita ne ƙasa na uku wadda take ta yi wani na'ura wanda ke gane na irin iskan nan na gas wadda take bata da lahiya, wadda take idan ka shaƙe ta zaka samu matsala. To ta ita ne ƙasa na uku da ta samu wannan ilimin wadda ta ƙirƙiri wannan abubuwan. Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da submarine ɗinta. Wannan shine kaso na farko da ci za ta yi amfani da submarine ɗinta a tekun Strait of Hormuz zuwa ruwan Oman. Za ta tarwatsa wannan blockade ɗin da su Oga Tariff Oga Sanction suke yi na shiyan ruwan Oman.
So Idan ba ku manta ba, a baya mun taɓa kawo muku labaran cewa Jamhuriyar Musulunci Iran kenan ita ne ke ta yi wani babban asibiti da ta yi na kansa, ma'ana ciwon daji a Hausance, wanda yake a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya babu wanda ya kai shi. So kamar yanzu ɗazu magana da na yi, Jamhuriyar Musulunci ita ne ƙasa na uku kuma yanzu wadda bayan Japan, bayan Germany, da ta yi device, ma'ana wani na'ura da yake amfani da iska yake detecting, ya tantance, ya gane cewa kaman iska da take zuwa da shi tana ɗauke da wani borne disease hakan ga da sauransu wanda yake zai iya cutar da al'umma, wanda yake wannan abun ba ƙaramin ci gaba ba ne. Idan kuma kuka duba ɓangare na harakan makami na missiles, yanzu haka missiles a duniya gaba ɗaya babu ƙasa da ta kai Iran iya missiles. Abin da aka fara kaman wasan yara, yau sun samu wannan ɗaukaka ne ta sanadiyar marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wancan da su Oga Tariff Oga Sanction suka yi nasarar kashewa. Sannan a ɓangaren shi Oga Tariff Oga Sanction kuma yana fama da ciwon ciwuka na damuwan shi dai, idan ka zo kusa gare shi zaka je na warin fitsari. Sannan idan kuka lura, ko taro ake za ku ga yana bacci. Abubuwa sun dame shi, Jamhuriyar Musulunci ta kai mashi kut, ya rasa yadda zai. Strait of Hormuz kuma, wannan tekun da yake kusan kaso 20 na mai da ake shigowa da shi ana yawo da shi a duniya yana biya biyu ne ta Strait of Hormuz. To Jamhuriyar Musulunci ta kulla wurin, in ba ku manta ba, tun wancan yakunan sai dai a dan buɗe, Oga Tariff Oga Sanction kuma ya zo yi wani abu da zai sa ƙara kullewa. Ta kuma gehen Bab al-Mandab, wannan Red Sea in gehen Yemen kenan, wanda suka kulle su ma, duk da yake Jamhuriyar Musulunci ta ce tana tattaunawa da Oman, wannan ruwan Oman din. Sannan sun ce za su yi amfani da submarine nasu, wannan jirgin da ke tafiya a ƙasar ruwa, za su je za su yi destroying wannan blockade din, wannan tare wanda su Oga Tariff Oga Sanction suke yi.
So wanda hakan ya nuna cewa har yanzu dai Jamhuriyar Musulunci na nan, ta fito ta faɗa ma duniya cewa ita ba ta da alaka da Oga Tarif, ko da yake kararrakin shi cewa wai ta ce ya zo a yi sulhu, ita ta ce ba ta son sulhu, duk abin da ya iya je ya yi. So kun ji abin da
So Oga Tarif, Oga Sanction sun yi amfani da kusan dukkan air to ground ko ground to air missiles irin su
ATACMS, PRSMS. Wannan duka reporting ya zo ne daga Reuters, yayin da suke magana akan cewa yanzu su Oga Tarif, Oga Sanction ba su da wani ƙarfin soja ko kuma ƙarfin makaman da za su ci gaba da yaƙi da
Mun hango ɗan wasan kwaikwayon nan wanda ake kira da Zelensky yana magana cewa har yanzu bai ji Baba Vladimir Putin ya yi replying ko sun karanta proposal ɗinsu ba. Ni kuma na ce ko tuba ya ba daɗi. Shi karan kanshi wanda ya ɗaure mai gindi ya kai ka ya baro shi, ta kanshi yake yi shi ma. So da Jamhuriyar Musulunci da Oman sun ci mama yarjejeniya. Ko da kuka ji Oga Tarif, Oga Sanction yana maganganun shi can, dama tsakankanin Jamhuriyar Musulunci da Oman ne suke zama kan yadda za su yi batun maganar Strait of Hormuz, kuma sun yi agreement, sun yadda za su kulle Strait of Hormuz, za su dinga ansan tolls. Wanga albarka ne da Allah ya kaɗo musu ruwan yankin su, ba yankin su 'yan ta'addan Oga Tarif, Oga Sanction wanda suka baro kilometers 11,000 da wani abu suka zo sata. So yanzu idan aka anshi tolls ɗin, za a raba tsakankanin su. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyanmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Na gode, naku Suleiman.